Sunana Ahmed Abubakar.
Ahmed Abubakar. The second mic, where you dey? Give am to the other man wey dey for the second cubicle. Sunanka, mai gida, riƙe abin nan mu yi magana.
Okay.
Sunanka?
Ahmed Abubakar.
Daga ina?
Daga Kurgui.
Kurgui.
Plateau State.
To. Kai fa?
Sunana Baban Kawu.
Oh, na the Baban Kawu be this. Baban Kawu daga?
Jihar Plateau, ƙaramar hukumar Qua'an Pan a garin Kurgui.
Ƙaramar hukumar?
Qua'an Pan.
Na'am.
A garin Kurgui.
Kurgui.
Yes.
To, sai kai.
Sunana Ibrahim.
Ibrahim wa?
Ibrahim Muhammad Yusuf.
Na'am.
Daga Kurgui, Qua'an Pan Local Government, Plateau State.
Na'am. Bari mu dawo gare ka.
Okay, sir.
Ka ce sunanka wane?
Ahmad Abubakar.
Ahmad Abubakar. Menene dangantakar da ke tsakaninka da marigayi mijin wannan matar?
Ni kaninsa ne, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya.
Ƙaninsa ne, uwa ɗaya, uba ɗaya. Madalla. Kai mai gida, sunanka?
Sunana Baban Kawu.
Baban Kawu.
Eh.
Baban Kawu wa?
Muhammad.
Me ke dangantakar da ke tsakaninka da marigayi mijin wannan matar?
Mijinta kanin mamana ne, kawu kenan mini.
Mijinta kawunka ne?
Eh.
Ƙanin mamanka ne?
Kanin mamana ne.
Madalla. Kai na gaba.
Da Sunana Ibrahim Muhammad Yusuf.
Sunanka? Me dangantakar da ke tsakaninka da mijin marigayi mijin matan nan?
Da mamana da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Mijin ta wadda ya rasu kenan.
Eh.
Su biyar ne a cikin mamansu.
A'a, ma'ana kawunka ne?
Kawuna ne.
Madalla. A wannan tafiyar wane ne jagora?
Ni ne jagoran.
Bismillah, muna jin.
Bismillahirrahmanirrahim. A kamar da na ce, sunana Ahmed Abubakar. Ni kanin mijinta ne wanda ya rasu, uwa ɗaya uba ɗaya.
Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Amin, amin. A hannuna ya rasu a asibiti. Bayan rasuwansa, tun da ya rasu, ɗawainiyanta da yaranta da cinsu da shansu da Da cinsu da shansu da kayan sallah, everything nasu.
Riƙe kawai. In za ka yi kwatance kai Kai ke yi.
Ni nake ɗaukawa. Ko aiki ya kai ni waje, zan kira shi Ibrahim Yusuf in tura mai kuɗi ya zo ya bata da wasu damuwan gida da sauransu. Sai wani rana mahaifinmu ya kira ni, ya ce ana bin marigayi bashi. A addinance idan mamaci ya mutu, a settling, a biya duk abin da ake bin shi, a samu an kau da shi kan aji da duk wani abin da zai biyo baya.
Bayan rasuwan shi da kaman sati nawa ko wata nawa mahaifinku ya kira ka ya muka wannan magana?
Ya kai da sati 2 zuwa 3 ko wata ɗaya.
A cikin wannan lokacin ne kake da ɗawainiyansu ga baki ɗaya kake ɗauka na sati 3 zuwa wata ɗayan nan?
Har gaba ma, amma zan zo wurin. Haka ne, ni ne.
Kafin baba ya kira ka.
Kafin ya kira ni.
Ya ce maka akwai bashin da ake bin shi marigayi, kuma ya kamata a sauke mishi wannan Nauyinsa.
nauyi. Nauyinsa.
To, muna jin ka.
Sai ya ce mun ya mutu ya bar sauran kayayyaki a shago. Ya bar shago. Saboda haka za a sai da wa'yannan a samu a sauke masa nauyin bashi, abin da ya ragu sai a raba wa magada. Sai na ce to, ya yi kyau. Washe gari sai aiki shi Ibrahim ya zo ya kira ni. Da ya zo ya kira ni sai na shiga. Sai ce to, akwai yaro da suke sai da kaya da shi a shago. Sai ya ba shi kayayyakin, shi ya ɗauki ɗawainiyan sai da kayayyaki. Sunan shi wannan yaro Kamis Yusuf, Kamis Kewa. Kamis Kewa. Shi ne aka ba shi kaya ya sai da shi. Sai ce to shi za a sai da shago. Amma shagon nan shi baya so ya saida wa wadda na waje, ya fi son ya saida wa na cikin gida, kila yaran za su tashi su benefiting da shago. Ya tambaye babban yayanmu.
Shi waye ya faɗi haka, baba?
Shi Mahaifin mahaifinmu.
Ya tambayi babban yayanmu, ya ce Hassan, ya ce masa baya so, ba shi da kuɗi.
Mai suna?
Ya tambayi mabi da shi mai suna Ɗanladi, ya ce masa baya so, bai da kuɗi. So ni ina so, in ba na so don akwai wani daga wasu daga waje sun zo sun ce suna son shago, amma shi ya fi son ya saida wani gida. Daga buɗan baki na In ji shi babanmu.
In ji shi babanmu.
Daga buɗan baki na sai na ce, "Ah, baba, ka tambayi sauran magada ko a cikinsu akwai mai so?" Sai idan su ba sa so kafin ya dawo kanmu mu na gida. Sai ce mun to shi bai tambaye su wani, to zan je in tambaye su. Daga fita na sai na zo gun Balkisu. Sai na ce mata.
Ita wace ce Balkisu?
Ga ta a zaune a gabana.
Ta.
Baba ya ce za a sai da shago da sauran kayayyakin shago a sauke wa mace nauyi. Amma za a sai da shago, ko kina son shagon? Ita ce mini a'a, ita ba ta so.
Da rana ka iske ta ko da daddare ko da safe?
Da safe nakan shiga gidanta. Ta ce ba ta so.
Wannan gidan dai?
Wannan gidan, a gidan take ai. A gidan take. Sai ta ce a'a, ba ta so. Sai na ce to zan tambayi maman sauran 'ya'yan. Tun tana da wani, yana da wani 'ya'ya da wata mata, su ma su huɗu. 'Ya'yan suna wurinta a Kaduna.
A lokacin da ya rasu suna tare da wannan matar?
Ba sa tare da wancan.
Madalla.
Ita tana Kaduna tana aurenta.
Ita wannan Ita ta mishi mene?
Ita ce ta mai takaba. Ita ta kai mai takaba.
Madalla.
Wancan tana tare da 'ya'yanta a Kaduna. Sai na zo na ce na tambayi Bilkisu, ta ce ita ba ta son shagon nan. Amma zan kira ita na Kaduna in tambaye ta ko a cikin 'ya'yanta akwai wanda yake son shago. Sai na sa waya a handsfree, sai na kira ta a gaban babanmu, shi Yusuf yana nan. Shi Ibrahim yana wurin. Sai na kira ta, sunanta Salamatu. Sai ta ɗauka. Kin ji, kin ji abin da ke faruwa. Alhaji ya ce za a sai da shago da kayan da ya rage a shago a sallami wanda ake a sauke masa nauyin bashi.
Nawa ne bashin da ake bin shi?
Wallahi ban sani ba, shine da komai.
Kuma kai baka tambaya ba?
Ba, ban tambaya. Babanmu shine da nauyin komai, duk rabon gado nan babanmu ne ɗauki nauyin shi.
Na a'a, amma an ce ana bin marigayi bashi. Kuma uba ɗaya uwa ɗaya kuke.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Kuma baka tambayi nawa ne ba.
A'a, ban tambaya ba.
In dai akwai ƙauna ta Allah da Annabi, farkon abin da ya kamaci ka yi shine ka tambaya amma ka ji nawa ne, in abin da za ka iya cirewa daga aljihunka ne. A'a. Ka yi.
Ina ji.
Wanda ma ba mu haɗa dangi da shi ba, mun je jana'izarsa. Bayan mun binne shi a nan makabarta, na yi sanarwa. Na ce in akwai wanda yake bin shi bashi, to na ɗauke mishi nauyi, zan biya. Har yanzu dai ba wanda ya zo min. Soja ne wanda ya aiki ƙarƙashin sarkin musulmi na yanzu shekara da shekaru. Abin da ya sa na yi wannan abin, ni kaɗai na san hirar da muka yi da shi kafin ya rasu. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Kuma ko da ya rasu, sai da aka yi kwana da kwanaki babu saƙo, babu ɗan saƙo daga wanda yake aiki ƙarƙashin shi shekara da shekaru. Lokacin ma da za a ƙara mishi muƙami ya yi, an hana shi muƙamin. Saboda haka in dai akwai ƙauna ta Allah da Annabi, aka ce ɗan uwanka ya rasu, aka ce akwai bashi, farkon abin da ya kamata ka yi shine ka tambaya nawa ne. In abu ne wanda bai fi ƙarfin ka cire daga aljihunka ba, sai ka ba da. Amma dai a ci gaba da bayani.
Madalla. So game ga wannan duk gefen taimako, abin da ya kamata in yi ka faɗa mun. Ɗaukar nauyin su da nake ciyar da su da sauri shi ma To.
A ci gaba dai da bayaninka.
Sai na sa a speaker na kira wancan, ta ce ba ta so.
Ita ma ka tambaye ta, ta ta ce-
Ita wancan ba, ko 'ya'yanta akwai mai so, don ita ba ta da gado sai 'ya'yanta. Ko 'ya'yanta akwai mai so? Sai ta ce mini a'a, ba ta so.
Kuma tana da manyan 'ya'ya.
Tana da manyan 'ya'ya, lokacin suna ɗaya na neman shiga university ma. Ko kusan dukansu suna neman shiga university, suna wurinta a can. Sai na ce mishi to na kira da ta ce ba ta so.
Ka kira wane?
Sai ce to Na kira Salamatu, ita maman yaran. Ta ce ba ta yaran ba ta buƙata ba, tana cikin damuwar makarantun yara a can. Sai ce to, yanzu kai kana
Ma'ana ba kwa taimaka mata da yaranta kenan a can.
Muna taimaka daidai gwargwado.
To ci gaba.
Yawwa. Sai ya ce zan sayi shagon? Sai na ce zan sayi shago.
In ji babanmu.
In ji babanmu. Sai ce to, nawa za ka sayi shago? Sai na ce a'a, ban san yadda ake darajar shago nawa ne ba. Amma zan kira maka wanda ya san darajar shago, shi ya zo ya yi wa shago kuɗi. A cikin abokanansa akwai wanda yake da shago a wurin, ya sayi shago a wurin. Sunansa Isa Muhammad. Allah ya yi masa rasuwa.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin. Sai na je na kira shi, sai ya zo. Da ya zo sai ce masa to, ka ji ga abin da ke faruwa. Zan sai da shago, ya ce a kira ka. Za a sai da shago, ya ce a kira ka, kai ka san darajar shago. Nawa ya kamata a sai da shago? Sai ce masa a'a. Shagon nan fa na farko na gwamnati ne. Gwamnati ne ta kira ta gina shi a shaguna ta ba wa mutane suke zama suna biyan ta haya. Ba shi da takamaiman kuɗi da ake saidawa. Wani yakan ba da shi a 60,000, 50, 70, 80, 100. Shi kansa nashi da yake ciki ya masu yana son shagon ne, ya bi mai shi, ya bi mai shi, mai shi ya hana shi. Sai ya masa kora da hali, sai ce masa ya ba da 150,000. Shi kuma da yake yana so sai ya ce ya siya 150,000.
Ginannen shago ne ake siya 150,000?
Eh, shagon na gwamnati ne.
Ginanne.
Ginanne.
Ta.
Kai in kai aka baka sai ka dinga biyan haya.
To.
Sai ya ce, sai daga buɗan bakin babanmu sai ce to Ahmad, ka ba da 80,000. Sai na ce na sayi shago 100,000 baba. Shi 80 ya ce in ba da, na ce na saya 100,000. Sai ce to ka ba mu kuɗi, muna son kuɗi a hannu ne a abun nan. Sai na ce a yi haƙuri zuwa gobe.
Kuma har yanzu ba ku san nawa ne aka ce ana bin shi bashi ba.
Shi babanmu da shi Ibrahim wannan.
Har zuwa lokacin da aka yi wannan ciniki ka kawo 80,000 a kai ka ƙara ka ce za ka ba da 100,000 har a lokacin.
Ban sani ba.
Ci gaba.
Sai na ce sai gobe za a ba da kuɗi. Na fita na nemi kuɗi na kawo, sai na ba wa shi Ibrahim. Na ba babanmu, sai ce in ba Ibrahim. Ibrahim ya ƙirga ya ba shi. Da na ba da kuɗi, dama ni aikin da nake yi, aikina ina yi a waje ne. Ina business ina in fita in yi wata ɗaya, sati biyu, wata biyu kafin in dawo gida. Na ba shi kuɗi da kwana 2 sai na fita na tafiya wurin aikina. Lokacin da na dawo, sai da na shiga gida da safe wurin ta muka gaisa. Sai ta ce mini a bayanka an raba kuɗin gadon da ya ragu na wancan shago da aka saida da sauran kaya. Abin da ya ragu baba ya raba, ganawa an kawo mini 45,000, nawa 5,000 na yara 40,000. Sai ta ƙirga 40,000 na yara sai ta mika mini. Da ta mika min sai na karɓa. Na ƙirga na ga sun cika 40,000 sai na tafi da shi.
Shi ne wanda ta ce ka yi mata cikon kuɗi ma.
Ina kai ka da zo wurin. Da na tafi da kuɗin, washe gari da kwana 2 sai na dawo na same ta. Sai na ce mata, da muka gaisa ta buɗe baki ta ce min za ta je garinsu maulidin babanta. Sai na ce yawwa, Bilkisu, idan kika tafi, tun da ku Fulani ne kuna riga, babanki na riga yana kiwo, ina ga ya fi kyau a saya wa yaran nan saniya ko mace a sake musu. Za su tashi su, kafin su tashi saniyan nan ko ta aihu ko ta girma zai amfana musu, da abar kuɗi haka yana saye ba a juya shi akwai damuwa. Ya ta ce mini to shikenan. Da ta tafi Sai ta dawo washe gari. Sai ta ce mini baba ya ce mata saniyan 40,000 ba wani abin kirki ba ne, ina ma da ya kai 50,000. Sai na ce, a to shi kenan, in dai za a saya babu damuwa, bari zan je in kawo miki kuɗin. Sai na je na ɗauki 40,000 sai na kawo mata, na ƙirga na bata, nawa? Ta ce 40. Na sake ƙirga 10,000 na bata, na ce gashi a cika a saya musu saniya, na ba su kyauta. Ta ce shi kenan. Sai ta karɓa ta tafi. In na fita na tafi. Sai ta tafi. Kaga na farko raba gado da aka yi na wannan kuɗin shago da kayan shago bana a gari aka yi. Shi Ibrahim da yake zaune a nan shi ne da babanmu da abokanan shi mijin nata da ya rasu, yayan namu, suka yi rabon gado. Ba na gari, ban san lokacin da aka yi wannan rabon gadon ba. Ni dai kawai abin da na sani, na sayi shago, na dawo kuma ta bani 40,000 a ajiye musu.
Bata ce fa kai kai rabon gado ba. Sorry, my dear. Enter my. It is the AC that is hitting you directly. Can't enter here. Allergy. Sorry. Sorry, eh? The way grow for pan. Sorry, enter. You don't. Hey, sneeze well well there. If you want to join her, go and join her. No, after a while you can come back. Go and show her concern. Oh, yeah. Come go show her concern. Go. Now your sister. I'm good, I'm good, I'm good. English. Enter. Thank you. Now you enter. Anytime you want to come back. So, muna jin ka.
Ni ban ce ta ita ta ce na yi rabon gado ba. Wato dai na faɗa muku ne ni abin da na sani, na sayi shago, na dawo kuma ta bani kuɗi, na mayar mata da kuɗi a saya musu saniya a wannan gefen kenan.
Ma'ana dai duk abubuwan da ta faɗi da ka ji ɗan nan su kake maimaitawa yanzu. Akwai wani abu daban, akwai wani abu da ta faɗi wanda ba daidai ba ka ƙaryata a nan cikin ba'asin da ta ba da ga baki ɗaya?
Eh, akwai.
Wanne da wanne?
Na farko, akwai wani yaro ɗaya, maman shi daban, shi kaɗai, yana wurin kanin baban shi a can, bata ambata wannan ba. Ta ce ni ina damunta akan
Check them. Ci gaba da magana.
Ta ce ni ina damunta akan kuɗin gadon mamanmu.
Ta ce kana damunta da mene?
Ta ce ina zuwa da safe da yamma da safe in dame ta akan kuɗin gadon mamanmu. Akwai ɗaya magaji da bata ambace shi ba, maman shi daban.
To.
Yana gefe.
Ɗaya.
Ehe. Sai na biyu, gadon gida. Ni abin da na sani a gadon gida, na hana ta sai da gida ne, na ce ba za ta sai da gida ba saboda yara. Abin da na sani a wurin, ba za ta sai da gida ba saboda yara. Sai ta ce min cikon gida, na ce me dalilin ki da yasa kike so ki sai da gida? Ita ce min ita cikon kuɗi da za ta bayar a sallami sauran magada shine ba ta da shi. Kana ji maganar nan? Sai na ce mata to, yan uwanki ba za su taimaka miki ba don ki mallaki gidan? Ni a wurina gidan nan yana da muhimmanci a gunki da yaran nan, tunda yaran nan kanana ne. Sai ta ce mun to za ta samu kuɗi a ina? Sai na ce to, Bilki, don Allah ki kira babanki ya zo, mu zo mu zauna mai na magana na fahimta. Sai ta kira babanta, babanta da ya zo da babanta da wani ana ce mai Ado da abokin Ado, muka zauna a nan wannan cikin gidan.
Eh, amma da kai da babanta wa ya girmama wani?
Babanta ya haife ni.
To kai ba za ka je ka same shi ba, ita za ta kirawo babanta ya zo saboda raini. Yanzu tun ɗazu da kake maganan, ban sai da kake maganan mahaifinku, ya nake cewa babanmu?
Babanmu.
Ina daga cikin 'ya'yan da ya haifa?
Babu.
Daraja. A wannan gabar, in dai babu raini tsakani, kai ya kamaci ka je ka samu babanta. Tunda mijinta ya rasu, so nawa kuka je kuka gaida babanta?
Ba mu je ko sau ɗaya ba.
Haba. Ci gaba da bayani.
Abin da ya sa na ce ta kira babanta saboda suna waya da shi a waya. Sai ya zo, da suka zo muka zauna, sai na ce kaji, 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 ta ce za ta sai da gida, ba ta da cikon da za ta ba da na gida. Sai ya ce mun wallahi su ma yanzu ba su da kuɗi da za su ba da. Sai na ce to ni ma yanzu da ka ganni aiki na in je ne in dawo, in je ne in dawo, ba a gida nake aiki ba, ni ma ba ni da kuɗi, da na cika mata, da na biya mata wannan kuɗi kafin daga baya a sayar da za a yi. Sai baban ya saya, sai na ce to amma ina da shawara, shawara na ba da, ina da shawara. Da gida da saniya, ni a wurina ina ga kaman gida ya fi saniya muhimmanci. Akwai saniya da aka saya wa yaran nan shekara 4 baya. Idan bata aihu ba ta girma. Kuma gidan nan yana da muhimmanci a gun yaran nan har ita.
Sosai.
Why not baba ka ɗauki saniyan nan ka saida, a zo a biya wa, a cika, a sallami sauran magada na wannan gado. Don yaran nan su mallaki gidan nan, don gidan nan yana da muhimmanci a wurinsu. Sai baba ya ce shawaranka ya yi, ko ni na yarda da shawaranka. Baban ya mata yare, ya mata yare, ya mata yare. Zai koma ya shiga ya samu babanmu, ya fito ya dinga mun godiya, ya sa mun albarka. Ya tafi. Bayan kwana 2 mun gama wannan magana akan za ga yadda za a yi, sai ta sake sallakawa ta je ta samu kawuna wan mamana. Sai ya kira ni sai ce matan wanka ta same ni akan wani magana da kuka yi. Sai na ce to ni yanzu ku sa rana, ba zan yi magana yanzu ba. Duk wanda muka zauna ku kira mahaifinta, zan je in kira mahaifinta ya zo, a zo a zauna da mijinta. Shine duk abin da za a yi da wurin rabon gado da zaman da muka yi na farko da mahaifinta a gida akan na ba su shawaran ko za a sai da saniya a biya sauran gida magada. Mijinta ya zo, babanta ya zo da kanin shi, ɗan uwan shi Alhaji Ali. Muka shiga cikin wani masallaci da 'yan uwan mamana muka zauna. Sai na maida musu da abin da muka yi. Sai ɗan uwan babanta ya yi mata yare, ya mata yare, ya mata yare da Fulatanci. Sai ta kama, sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka har ya tashi zai buge ta a gun, sai aka kama shi aka ce a'a, mace ce, ya yi haƙuri. Sai na ce musu maganan da muka yi kenan aka gama. Suka ce to shikenan, ai magana na yana kan hanya. Ta mallaki gidan nan shine mafi alheri. Na kawo mata muhimmancin gidan, ce kina gidan nan da kike zaune shine darajanki.
Daga ƙarshe sai yaya?
Daga ƙarshe mun tashi a wurin, an yi addu'a, an tashi komai da komai. Sai ta sake kai magana Ulama'ul Council. Sai Ulama'ul Council suka
Abin da nake so ka gane, an yi magana na farko, ta kai gaba. Ma'ana bata gamsu ba
kenan. Bata gamsu, ai maganan kenan, bata gamsu ba.
Ma'ana an zalunce ta.
Bata gamsu ba.
Aka yi na biyu, wanda shi ƙanin babanta ma har ya yunƙura kamar zai buge ta. Ba lalle ne a ce yana ƙaunanta ba.
Haka ne.
Ba lalle ne a ce akan gaskiya ba ne. Muna da ƙannan baba na banza da wofi wanda ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar ci gaban mu.
Haka ne.
Kuma kunya irin na Fulani ba zai bari babanta ya ce uffan ba, ko kashe ta zai yi. Ta ƙara kaiwa gurin malamai.
Ta kai gurin
Gurin malaman nan. Da farko ma, ba zan ce babanmu ya yi kuskure ba. Amma a addinance malamai suke rabon gado, ba dangi ba. A addinance, domin mu a makaranta da muke karanta law, mu da muka yi Sharia law, akwai rabon gado course ne daban na kanshi, wanda ni a matsayina na musulmi first semester sai da na faɗi. Na samu carry over. Akwai Igbo, Inyamura, Chidinma, Christian ce, ta fi mu sanin rabon gado a Sharia law. To, ba zan ce babanmu ya yi kuskure ba, amma kai dukkanmu nan mun lura da wani abu da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Kuma iyayenmu suna iya yin wannan saboda sun isa da mu. To, amma a addinance sai ka ga An ɗan yi kuskure. Ci gaba da bayani.
To, baba shi ya wakilci rabon gado ne, akwai malamin da ya kira ya raba gado. Ba wai baba ne ya raba gado ba, ina son a fahimci wannan.
Wani malami ne?
Sunan shi Malam Biliya.
Malam Yana nan raye?
Biliya. Yana nan raye.
Kana da lambar wayar shi?
Ina da lambar wayan shi.
Duk wannan labarin da muke yi, daga baya kun zo kun gane nawa ne ake bin shi marigayi bashi? Ko har yanzu baka sani ba?
Wancan an wuce a rabon gadon farko. Gadon kashi, bari in fahimtar da kai, gadon kashi biyu ne.
Ko ma wanne ne? Wancan dai ba bashin da aka ce ana bin shi da yasa aka sayar maka da shago 80,000, kai ka tausaya ka ƙara 20,000. Nawa ne bashin da ake bin shi marigayi?
Ni ban sani ba.
Baka sani ba. To ci gaba dai da bayani. Baka sani ba.
Gaskiya ban sani ba, zan iya tunawa.
To ci gaba da bayani. Ko Inda ka tsaya.
Muka je gaban jama'atu. A'a, muka je gaban Ulama'ul Council. Muka zauna aka yi magana. Aka ce ita me damuwanta. Zaman mu da muka zauna da su aka ce me damuwanta. Ta ce ita damuwanta za ta sai da gidanta. Ba ta da cikon da za ta ba da ta mallaki gida. Sai suka ce mata Wanda take ciki.
Wanne gidan a ciki? Wannan gidan Wanda aka sa baban kawu ya ƙarasa aikin shi.
A'a, Wannan gidan farko, gidan da mijinta ya mutu ya barta a ciki.
To amma akwai wancan gidan wanda aka baba ya ba shi amanar aikin gidan, ko ba haka ba ne?
Eh.
Yeah? To ba wannan gidan ne take son ta saida ba.
Na farko, wancan na farko dai wanda ya mutu ya bari.
Yawwa.
Eh.
Kuma ita ta yi muku bayanin cewar in ta saida wannan gidan za ta yi amfani da kuɗin ne ta ƙarasa wannan ginin da baban kawu aka bashi. No, no, no. Okay, bring, bring. Right down. Huh? No, go and give that man to drink. Open am for am make he hear kekeke. Kai haƙuri, na ga bakinka ya bushe ne ce a kawo maka ruwa.
Wuyan ya bushe.
Yawwa. Ka ji ƙara?
Na ji.
Sabon ruwa ne?
Sabon ruwa.
Ta kada ka koma ka ce tun da ya ba ni ruwan nan na rasa gane hankali na. Yawwa.
Insha Allah.
Yeah, no cover am too much. So that in abin nan ta. Ni ma ka gana.
Ta ce ita Na gana ka.
Yawwa.
Ranka daɗe.
Ina jin ka.
Ta ce ita za ta sai da gida. Ta cire kuɗin iya kuɗinta da gadonta da ta mallaka da 'ya'yanta. Sai jama'atu suka ce mata a'a. Ta yi haƙuri.
Jama'atu Nasarar Islam.
Ya abin nan kai Ulama'ul Council na garin, malamai, ƙungiyar malamai na garin.
Waye shugabansu?
Eh, ban san shugaban su amma na san sakataren su, Malam Sama'ila.
Na'am. Kuma yana gurin a rana?
Yana wurin.
Kana da lambar shi?
Ina da lamban shi.
Ta, in muna jin ka.
Malam Sama'ila yana gun. Sai suka ce mata ta yi haƙuri. Ahmad, na ce na'am. Wannan kuɗi da za ta ba da, za a yi haƙuri ta sa rana.
Wani kuɗi za ta ba da?
Kuɗin, akwai sauran kuɗin magada ai. Akwai yaro ɗaya maman shi daban.
Eh, wanda ka ga To.
Wanda na gaya maka. Akwai mamanmu tana ciki. To lokacin da muka yi zama na biyu, sorry, na yi wani mantuwa, da muka yi zama na biyu a cikin masallaci, akwai magana da na yi a gun da abin ya tawi bani tausayi, sai na ce mata kuɗin nawa na gefen gadon mamanmu, nawa kaso, ka san ma aka ba da mamanmu akwai kaso nawa, ni nawa wannan ma na yafe mata, amma idan ba za a sai da gidan nan ba.
Ka yi sharaɗi kenan.
Na yi sharaɗi, amma idan ba za a sai da gida ba, in za a sai da gida na yafe mata.
In ba za a sai da gida ba ka
Na yafe har abada, amma in tana ce ta sai da gida shikenan sai a cire mana kuɗinmu.
Za mu tashi, an yi addu'a za mu tashi, sai ta sake na sake jin tausayi, sai na ce mu dawo. Ina da karin magana har yanzu. Akwai yaron nan guda ɗaya da maman shi daban. Shi ma kuɗin nashi na ɗauke zan biya masa, amma idan ba za ta sai da gida ba. In za ta sai da gida to shi kenan, an sai da gida a cire wayannan kuɗaɗe a ba mu. To da ta je gun Jama'atu, korafin da ta kai musu kenan wurin Ulama'ul Council, cewa ita na ce na yafe, amma idan an saida ban yafe ba. Sai ulama'u suka ce eh, maganan shi yana kan hanya. Yayi ne don tautsaya wa yaran nan suna ƙanana yanzu, kada su tashi ba su da wurin muhalli.
Su Ulama'u da aka kai ƙara gurinsu sun ce bari su binciki yadda aka yi rabon gadon ma da farko.
Sun yi.
In ba son zuciya ba.
Sun yi.
Kun gaya musu da me da me ya mutu ya bari?
Duk an gaya musu, eh.
Kun gaya musu da me da me ya mutu ya bari? Kun gaya musu yadda aka yi rabon gadon?
An gaya musu. An gaya musu. An gaya musu.
Kun gaya musu yadda ka sayi shago? Shagon nan empty ne ko akwai kaya a ciki?
Empty ne, ba komai a ciki.
Ka saya 100,000.
Eh.
Kun gaya musu duka, kuma su ulama'u ba su ce an yi kuskure ba? Ba su ce an yi kuskure ba?
Ina da Ba su ce an yi kuskure ba.
Ci gaba da bayani.
Abin da ta kai kara a kai shine ulama suka yi mana magana a kai. Ita bata kai kara, bata kai maganan shago da kaya ba, don tsakaninsu shekara 4 ne. Na shago immediately mutuwan shi ne aka yi wannan. Bayan shekara 4 shine ta yi wani aure, ta auri wani mijinta a nan a garin namu. Bayan da ta auri wannan mijin shine aka zo aka raba maganan sauran gado bayan mutuwan mahaifiyarmu. Sai da mahaifiyarmu ta mutu ma kafin aka raba gado.
Allah ya ji kanta.
Amin. So ita magana da ta kai gaban ulama'u iya maganan gida da fili.
Allah ya rahamshe.
Wancan yara sun ɗauki fili, ita da yaranta sun ɗauki gida. Saboda da na zo na ce mata, ya maganan gida za a raba gado, kina so? Ta ce tana so. Na ce ki kira yar uwanki ku yi shawarta tsakaninku. Suka ta ce mun sun shawarta sun gama, ita tana son gida, wancan tana son fili, tunda ita ta yi mai takaba. To sai jama'atu suka, ulama'u suka ce maganan da Ahmed ya faɗa yana kan hanya, ya yafe ne saboda dun kar ki sai da wannan gida. Amma idan kika sai da gida ki ba su kuɗin su, wannan magana ba laifi a ciki. Da kawunta yana zaune a
Wai nawa ne kuɗin nan ne ma gaba ki ɗaya?
1,500,000 kuɗin ɗan da aka yi wa gida kuɗi. Gida ciki uku ne.
Ita nawa za ta ciko?
Za ta cika 450,000, kuɗinta da yaranta 150,000.
Yanzu nawa za ta ciko?
450,000.
Kana da account ɗinka a nan?
Ta riga ta sai da, an gama wannan, ta sai da gidan ai.
To
Yawwa, ta riga ta sai da gidan. Sai ulama suka ce maganar da Ahmed ya faɗa yana kan hanya, ya yafe saboda yaransa ne. Sauran guda ɗaya wadda muke uwa ɗaya da shi shine ya ce shi bai yafe ba, a bashi nashi. Sai aka yi lissafi sauran kuɗinsa 60,000, a gama komai magana ya kare, gida ya zama nata. Sai kawunta agun ya ce a ba su sati 2 magana ya kare, ya fahimci maganan yanzu. A ba su sati 2 za su kawo 60,000. In ta kawo 60,000 ɗin nan, gida ya zama nasu da ita da yaranta. An tashi an wase a sauran za a tashi, sai na ce ina da magana ɗaya. Akwai wani abu tsakanina da ita, ban san laifin da na yi mata ba. Akwai yaronta ɗaya da na cire shi a makarantar da yake na kai shi best school a nan garin Kurgui. Shagon nan da na saya, bayan da na saya shekara 4, ban gyara shagon nan ba sai bayan shekara 3. Da na gyara shagon nan na buɗe medicine store. Na ɗauki wannan yaron nata na kai shi yana koyon sai da magani a gun. Amma ta hana yaron zuwa wurin aiki gaba ɗaya. Yaranta gaba ɗaya idan na kira su suna gudu na, ban san dalili ba.
Ba ta kyauta ba.
Wata rana na tare su sai na ce musu, me yasa baka zuwa shago? Sai ya ce mamansu ne ta ce ko na kira su ma zan aike su kar su zo. Sai jama'atu suka ce a a a menene, Umar Maluka suka ce a a wannan babban magana ne.
Sosai.
Ba za a yi haka ba. Kar gigin Kar gigin sai da gida ya sa ki kawo wani babban damuwa da ba za a iya ɗinke shi ba.
A zo a raba.
Yaran nan ba a raba uwa da ɗa, ba a raba uwa da ɗa da uba.
Idan aka sai da gidan nan fa, ki tuna in kika sai da gidan nan ko da miliyan 10 ne, yaran nan suna kanana, ba lallai ne su tashi su samu wannan kuɗin ya amfane su ba. Ki yi haƙuri. Suka kwantar mata da hankali. Sai kawunta ya ce za a kawo 60,000 ɗin a clearing wancan, an gama, gida ya zama nata da yaranta. Aka yi addu'a, aka ce mu yafe mu juna tsakanin ni da ita. Muka yafe mu juna tsakanin ni da Aka yi mana sulhu.
Aka yi muku sulhu. Na'am.
Magana ya kare. Dama duk rikicin akan ita ta sai da gida ne, ni na hana. Baka so da rikicin kenan. Sai sati ɗaya, sati 2, sati 4 ya cika, sai na haɗu da mijinta a hanya. Sai ce mini, "Ahmad." Na ce, "Na'am." "Ka san an sai da gidan nan?" Sai na ce, "Ah, an sai da gida? Wai ai an sai da gida, an sai da gida, wai an sai da gida." Sai na kira Isa Muhammad, abokin mijinta, sai na gaya mishi, don shi na cikin Ulama'ul Council, mun je wurin zaman farko da shi da Ulama'ul Council. Sai na kira shi na ce, "Ah, ka ji gidan nan kuma fa Balki ta ɗauka ta sayar." Sai ce, "An sayar?" Sai kira ulama'u ya gaya musu, sai suka ce mu zo. Suka kira mu da ni da Isa, muka je muka zauna a gabansu. Sai ya ce, suka ce gida bai sayu ba, duk wanda ya sayi gida ya sayi asara, saboda ana magana ba hali a ɗauki gida a sayar.
Wace magana ake yi?
Ana maganan za a clearing gida ya zama nata da yara, an hana.
Ba su kawo 60,000 ɗin ba ne?
Ba su kawo dubu su, mun ji kawai ba su sake zuwa gun ba ma. Sati hudun ya cika da kwana 3 ba su zo ba. Shine sai mijinta wanda ta aura daga baya sai yake ce mini, ai an sai da gida. Sai na ce, "An sai da gida?" Na ce, "Kai haba, bayan an je ulama'u an gama magana komai da komai, za su kawo 60,000, an bar Allah mallaka mata gida da 'ya'yanta."
Shi ina ruwan shi da gulma?
Sai a'a, yana wurin zaman.
Wa ya aike shi? In yana gurin zaman sai yaya? Wa ya aike shi?
Sai ya ce mun, sai na ce mishi kai, da muka koma wurin su aka mai da magana, sai ulama'u suka ce
Amma ka gane munafiki ne dai. In ba haka ba wa ya aike shi? Ci gaba da magana.
Sai muka je muka koma wurin, sai suka ce gida bai sayi ba, duk wanda ya sayi gida ya sayi asara, za a ɗauki mataki, duk kotun da za a je gida bai sayi ba. To akwai dattijo a cikin su ulama'ul kansu, sunan shi Alhaji Ibrahim, shi ma Allah ya masa rasuwa.
Allah ya ji kanshi.
Amin. Sai ce, "Ahmad." Na ce, "Na'am." "Duk abin da kake yin nan kana yi saboda yaran nan ne. Idan kana yi saboda Allah ne, ko ba daɗe ko ba jima, gaskiyanka zai fito.
Gaskiya za ta
Ni zan roke ka, tunda an ce an sai da gidan nan, kuma babanka ne ya ce a sai da gidan nan, ka yi haƙuri don Allah, ka bar komai ya wuce."
Baba ne ya ce a sai da gidan?
A faɗan ita da ta faɗa, ita aka faɗa, aka ce baba ne sai da gida.
Baba ne ya ce.
Baba ne ya ce ta sai da gida saboda ta dame shi da zuwa yau da gobe kuka, gobe jibi kuka.
Baba ne ya ce a sai da gidan?
Baba ne ya ce a sai da gida.
To sannan su ulama'u su zo su ce gida bai saidu ba? A, ban gane Eh.
Baka fahimce ni ba. Ita ne ta ce baba ne ya ce a sai da gida.
In dai har an kai matsayin da baba ta matsawa baba har baba ya ce a saida.
Ya ce a sai da gida. Eh.
Baba dai.
Eh.
Baba da ya yanke hukunci na farko ba a ce a'a ba.
Baka fahimce ni ba. Bari in dawo baya. Da ulama'u suka ce gida bai sayu ba, sai Alhaji Ibrahim, wannan ɗaya daga cikinsu, sai ya ce, "Ahmad, ka yi haƙuri, ka bar wannan magana."
Reverse. Ma'ana yana da masaniya cewa baba ne ya ce
Yana da masaniya. Ina kai ka. Kawunta da aka yi zama da shi, shi ya zo ya gaya mishi, ya ce kawunta ya zo ya gaya mishi baba ya ce a sai da gida. Kawunta ne ya faɗa mashi Alhaji Ibrahim.
Lokacin baba na raye ko ya rasu?
Lokacin baba na raye.
Ka je ka tambayi baba?
Wane? Eh, na tambaye shi.
Baba ya ce shi ya ce a saida?
Sai ce mini eh, shi ya kira baban kawu, ya ce baban kawu ya sai da gida.
Kuma an wuce guri.
Sai na hakura na bar, aka bar maganan gaba ɗaya. Na ce to shikenan daga ranan.
La shiga wata malam, bari ka ji, ba kowane malami ba ne fa malami. Wasu suna fakewa da addini ne saboda zuciya ta mace, ba za su iya aikin ƙarfi da kowa yake yi ba.
Kwarai.
Mutum ya ɗan baɗan geme, wani ya ɗage wando, wani yana yawo da carbi kaya guda. Ba dukansu ne suke da tsoron Allah ba.
Haka ne.
Mun ga irinsu, ire-irensu da yawa. Ka gane?
Na fahimce ka.
Yawa. Saboda haka Yanzu dai ka ga na baka lokaci.
Eh, tun da bari
Na iya ƙara maka minti 5 ka riƙe magana nan.
ƙara minti Sai tun da suka je, ya ce baba ne ce a sai da gida, sai su ulama'u suka ce shikenan, magana ya ƙare. Na ce niman Allah da magana ya ƙare. Tun daga lokacin an yi wannan zaman mu da ulama'u, bai fi da sati 1 ba zuwa 2, sai na koma can kasan Inyamurai inda nake aiki na. Ban sake shiga wani hayaniyan maganan su ba gaba ɗaya tun daga ranan. So a magana ni na san na hana ta sai da gida, ta sai da gida. Kuma da ta sai da gidan nan, an yi ma gidan nan kuɗi 1,150,000 ne. An karyar da gidan, an sai da shi 1,150,000. Sai na cire tun daga lokacin da cire hauna a magana na, iya abin da na sani a cikin maganan kenan.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, ku tafa mishi. Sai kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ɗazu na ce, sunana Baban Kawu. Sunana Baban Kawu. Ni jika ne a wurin baban mijinta. Kuma harka ne sayan fili da gida in siyar. Ina gida sai kakana ya tura a kira ni. Ya ce to ga matan kawunka za ta sai da gidanta. Shin yasa na kira ka tun da sana'anku ne. A nemi mai saya. Sai na ce a'a, kawu da sai da gidan nan akan me? Sai ce ina ruwana, ita ne ta zo ta ce a siyar, kuma gida nata ne da 'ya'yanta. Saboda haka in je in nemi mai sayan gida. Da na fita sai na tara sauran kawunai na. Na ce kun ji abin da kaka ne faɗa? Suka ce eh, sun ji. Ai gida tun da ta ce a siyar, a siyar. So za su iya hana babansu wani magana ne? Ni in je kawai in su nema mai sayan gida. Na ce shikenan. Na kai sati 3 da ina harkan doya.
Ita ta ce ka je ka sai da gidan?
Eh, ita ne ta samu kakana akan abin sai da gida. Shi kuma sai ce ni ne mai harkan fili da gidaje. A kira ni, ni in zo in sai da gidan. Sai na ce to shikenan. Da na fita wurin shi ma sai da na je wurin ta, ta ce eh, haka ne, a sai da gida. Ce to shikenan. Da na tara kawunai na suka ce a'a, su ba za su iya shiga hurumin babansu ba. Tunda ta ce a siyar, shi ya sa na kai in siyar in nemi mai sayan gida. Na kai sati 3 ne na harkan doya. To shi kakanmu yana da wani abu ɗaya. Idan ka gaishe shi yake amsawa, to yana fishi da kai. Na zo na gaishe shi ya kai na kwana 3 sai bai amsa. Sai na ce kawu, me ya faru? Bai amsa ba. Sai ce to shi ya ce sai da gida, har yau ban samu mai sayan gidan ba ne. Sai na ce kawu, gida fa ba wai dabba ne daga ka kama ka kai kasuwa za baka kuɗi ba. Ni ina da gidaje da har yanzu ba saya ba, ina da filayen da fi shekara 5 ana biya hankali ne. Sai na sake fitowa na tara kawune na, na ce kun ga gidan nan ni zan iya saya. To amma ina tunanin yaran nan suna kanana, ina tausaya musu. Idan na saya gidan nan, nan gaba 'ya'yana ko bayan bana raye da yaran kawuna ba za su zauna lafiya ba.
Waye ya yi aikin gidan nan?
Wani gida?
Wannan gidan da ka zo ka saida.
Ai wallahi ya haife ni ma na ga gidan ne, ni ban sani ba.
Ba wani lokaci da baba ya baka umarnin ka kula da wani gida?
Ana zuwa kan wannan gidan, wannan gidan ne ta haifa wancan gidan. To da aka sai na fita na ce musu ni ba zan saya ba, sai na kira makwabcinmu sai ya zo ya saya 1,050,000. Da ya saya 1,050,000, mun kai kwana 3 ma muna ta yi ya ki karawa. Duk abin da muka yi da shi na zuwa same ta a ɗaki. Ina gaya mata an taya kaza, an taya kaza. Da aka yi haka bai kara ba. To ni kuma ina harkokin doya na, da na dawo ina harkan doya da kulkuli. Da na dawo sai ta ce a karɓa kuɗi. Sai na je aka karɓa kuɗi, aka tura account ɗina. Sai muka zo na same ta. Sai muka je muka samu kakanmu. To kawu, an sai da gida, kuɗi na account ɗina. Sai ce shikenan, ba damuwa, buƙata ya biya.
Me aka yi da kuɗin?
Eh, ina zuwa wurin kenan.
A to ai lokaci ne babu.
To shikenan, da aka sai da gidan miliyan 50,000, sai aka cire 60,000 aka sallami wanda dama na binta 60,000.
Yake bin wa?
Ita Balki a cikin kuɗin gidan, dan gadon bata ci gidan duka ita ɗaya ba, akwai ɗan bashi a Yawwa, sai aka cire aka sallami wannan.
Eh, wannan bayanin da ya yi da farko.
Sai na ce to ni ina harka kuɗin ku, na samu kakana, ina harka kuɗin ku na account ɗina. Kar ku zo ku buƙaci kuɗi ba nan, ku kawo account ɗin da zan samu ku kuɗin ku. Sai ce in je an buƙaci kuɗin shi zai kira ni. Sai na zo na same ta. Na ce to Balki, yanzu ya za yi da kuɗin nan? Ni fa ina harka ne. Sai ta ce mini a to dama akwai ɗan uwanta da zan bata kuɗin za su yi shinkafa, in ya ɗan karu sai a siyar. Sai na ce to shikenan. Da safe mu haɗu a gaban kakanmu. Sai na je wurin kakana, sai ce mun ba za su yi shinkafa ba, kuɗi a sayi fili a bar ma yara, idan sun yi wayo Allah ya hore musu za su gina. Sai na ce shikenan. To ni harka ne fili. Sai na tambaye ta, Balki, tun da yaran ki ne, a wani anguwa kike son fili a Kurgui? Sai ta faɗa anguwan. Sai na je na sayi mata wani fili a wurin 300,000.
Dubu ɗari.
Uku. Sayin shi 90 by 92. Sai na saya mata, kuma filin ni in zan sayar da shi zai kai 400 ko 350. Sai na bar mata 300. Sai na sake tambayanta a wani anguwa kike son fili har yanzu? Sai ta ce anguwan shanu. Sai na ce to shikenan, ina da filaye a wurin, mu je ki zaɓa. Muka je, sai ta nuna mata wani, ta ce tana so. Sai na yanka mata 50 by 50 guda biyu akan naira 300,000. Kuma ni na sayar ma yayana wurin 500,000 guda biyu a kusa da nata, ginin suna tare. Sai na ce mata to amma kar ta gaya ma yayana ga abin da ni na siyar mata.
Sa kusa da bakin.
Na ce kar ta gaya ma yayana ga abin da na siyar mata. Ita na siyar mata 300,000, shi 500,000. Na ce ni na mata haka saboda yaran nan ne. Sai na ce to.
Sai ya rage nawa ne cikon kuɗinta a hannunka?
A lokacin kafin a sai filayen tana ɗan karɓan 1,000, 2,000, amma duka ina rubutawa.
Amma ku saboda Allah, widow, matar ɗan uwanku marigayi, 1,000, 2,000 sai kun sa a lissafi. Za a yi ma matanku.
Kuɗi da yake hannuna shine take cewa kuɗin ta ba ta kaza.
Haba.
Dan ni
To in ma ka bata ba za ka ce wannan can gaba dai da magana.
Yawa, to sai duk abin da ta karɓa dai ni ina rubutawa. Ina rubutawa. Da aka zo sai na ce to Balki, ga sauran kuɗin da ya rage, an sai fili 600,000 guda biyu. Yanzu ga sauran kuɗi, mai dayi da shi? Sai ta ce mini to ni ina ganin mai dayi. Na ce a saye siminti a cire bulok. Sai ta ce mini to shikenan. Sai na tambaye ta a wani anguwa kike so a yi gini, tun da filin anguwan daban-daban ne. A wani anguwa za miki gini? Sai ta faɗa anguwan. Sai na aka kai yashi, aka kai siminti, aka cire bulok. Mun zo za sa tushen gini. Sai ta ce ba a wannan anguwan ba, a koma na anguwan shanu. Saboda gidan mijinta na kusa da wannan filin. Sai na biya aka kwashe bulok ɗin aka koma anguwan shanu. To wannan fili sai muka ɗaga shi muka saida shi, sai muka zo aka yi wannan ginin da shi da wannan kuɗin. To da aka yi ginin, duk abin da za saya na ginin lokacin gidanta na kusa da filin, in an sayi siminti da kayan gini sai zuba gidan. In masu aiki sun zo su ɗiba, mijinta na nan. Mijinta shi ne ma ya je ya nuna inda za a sa gini da kuma da komai, ni ranar ni ba ni nan. To an zo an yi gini, an gama gini, saura a buga kai. Sai na zo muka yi lissafi da ita, sai kuɗi ya rage 90,000. Da kuɗi ya rage 90,000, kuɗi na hannuna, gida yana hannuna. Akwai yaron ta ɗaya yaya yana hannuna. Ɗaya da baban ya mutu ba a haife shi ba yana hannun mamana. Mamana tana biya mishi komai, ni na biya mishi makaranta da komai, yana hannunmu. Ɗayan kuma tana hannunta, tana hannun wani kawunmu ne, sai ita ta zo ta ɗauke ta. Da ta ɗauke ta suka zo Abuja. Muna nan muna zaune wani lokaci sai na zo na ga yarinyar a gida. Na ce ke walida, me kike a gida? Ta ce mamanta ne ta kawo ta. Yaya? Sai ta ce ita ta zo ta ce ta kawo ta gidan iyayenta. Ta dame ta da sata kuma ba ta jin magana, taurin kanta yayi yawa. Na ce to don kaniyanki mamanki za ta miki karya ne? In ba ki ji mu wallahi za mu ɗaure ki. Ke ma kin san halin mu a gidan nan. Sai ta kama kuka. Ni ma ban san lokacin da ya zuba mai ido ba. Sai na tambaye ta, a Abujan kina makaranta? Ta ce ba ta makaranta. Na ce to zan sa ki a makaranta. Wani makaranta da ki yi a Kurgui? Sai ta ce sa ta makarantar da kanin ta yake ci. Sai na ce da ku yi gagara. Sai ta ce a sa ta wurin. Sai na ce shikenan. Sai na sa ta. Dukkan su biyu ne nake biya musu kuɗin makaranta. Koman su na hannuna. Ɗayan kuma mama ne take biya mishi kuɗin makaranta. Komin shi na hannunta.
Suna makaranta, suna komai da komai su, ba komai. Ranar sai ta kira ni, "Baban kawai, maganar sauran kuɗin nan." Sai na ce, "Haba Balki, ba za ki tambaye ni yaya yaran nan ba sai maganar kuɗi 90,000? Ai ba na ci kuɗin ba ne, ba ka rasa gyaran gidan nan ba." Sai ta ce ita tana da damuwan tura mata kuɗinta. Sai na ce mata, "A'a, ba zan iya baki kuɗi ni da ke ba, saboda kuɗi da kika karɓa manya-manyan kuɗi yana da yawa, kuma ya kamata mu zauna mu yi lissafi. Sakamakon ba kakana a raye, baran sake yin abu ni da ke ba tunda ba kakana a raye. Mu samu iyayen yaron nan, mu je gaban malamai." Mun je gaban malamai.
Iyayen wani yaro?
Yaron ta Khalifa, iyayen yaran ta kenan, ma'ana yaran da ta haifa da kawuna. Na ce mu samu iyayen yaran nan, ni zan kira su, mu zauna, gani ga ki ga su. In ya kama na malamai ne mu je, ni zan cire hannuna in danka miki kayanki. Sai ta ce mini, "A'a, ai da ba sa su a ciki ba, ya yanzu zan kira su?"
Ni ma abin da na so in ce maka kenan.
Ya yanzu zan kira su? Sai na ce, "To zan kira su saboda ba kakana a raye, ni ba dai abu ni da ke mu biyu ba."
Ƙaramar yarinya ce?
Ni ba dai mu biyu da ke ba, saboda ina tsoron rayuwa. Mu je gaban malamai. Sai ta ce ita ba za ta je gaban kowa ba, idan baran ba ta ba shi kenan.
Zuwa wajen malaman nan tozarci ne gare ta.
Yawa, to da
Wancan karon an je gaban malamai, ya ƙaramar yarinya ce?
To da bata je ba sai na ce shikenan, ba damuwa. Sai ranar Malam Musa sai ya kira ni. Da na zo sai na same ta wurin Malam Musa da alhaja ta da mijinta da ake faɗan nan da kuma ni da sauran 'yan uwan mijinta. Sai ta yi bayanin da na faɗan nan, sai na ce haka ne. Sai na ɗauki alhaja ta na kai shi wurin ginin, ya je gani, ya ce Allah mini albarka. Na dawo da shi, na ɗauki Malam Musa na kai shi wurin ginin, na ce, "Malam, kaga gidan da ake magana, gashi na gina, sauran kuɗinta 90,000. In an yi magana yanzu a nan ga kuɗinta, ba ruwana, zan tafi harkokina." To akwai 'yan uwan mijinta suka ce ba za ba ta kuɗin ba. Saboda me? Saboda tana da miji yanzu, kuma ta yi aure ya kai kala uku, kuma duka ta haihu.
Ko miliyan ta yi.
Kuma tana ce gidanta.
Ko miliyan ne.
Yawan ta faɗi ta mutu, kowa a yaranta na da gado, kuma gadon nan na yaran da aka sayar ga su kanana ne. Saboda haka malamai su ittifaki gadonta a ciki nawa ne, sai su su biya. Gidan da aka gina rage ma yara kanana, yaranta da Bala.
Wai yaran nan ba 'ya'yanta ba ne ne?
'Ya'yanta ne.
Ba.
Yawa, sai na ce to shi kenan.
Kun maida ta ƙaramar yarinya.
Na ce duk abin da kuka yi, ni dai gidanku gashi a saye, sauran kuɗinku in kuna buƙata yanzu gashi nan, ni dai duk abin da Ban ba ta ba.
Ka ba ta kuɗin? To sai aka yi yaya?
Yawa, da muka yi magana gaban Malam Musa, sai aka tashi ba fahimci juna ba. Su sun tashi akan kar in ba da kuɗin sai an fahimci juna. Sai na ce shikenan, ba damuwa.
Suwa? Shi Malam Musa ya ce kar ka ba da kuɗin?
A'a.
Suwa?
Yan wani mijinta.
Ya?
Suka ce sai an fahimci juna. Na ce shikenan, 60,000, 90 ni ko yanzu ne.
Kai.
Da aka tashi don ji kira ban ji kira ba, sai ranan ta kira ni, "Baban kawo, kana yana?" Na ce mata ba na gida. To ita maganan ginin nan ne, in zo in ba ta gidanta, in ba ta takardun gidanta da sauran kuɗinta. Sai na ce, "Ah, Balki, haka kawai daga kira ba wani magana sai takardun gida? Gidan ai ban siyar ba, gida yana nan. Kuɗi kuma kin san yawan kuɗinki, to da yaushe ne zan iya baki kayanki?"
To me yasa ba za ka bata ba?
Sai ta ce mini to shikenan, ba damuwa, tun da na faɗa haka, ita ba da za ta je, ni zan ji kira. Na ce to zan ji kira. Sai na ce shikenan. Ranar ina zaune sai ta sake kira, sai ta kira, kafin ta kira ni sai aka ce min ga Balki mai gidan nan fa ta zo, amma an ganta da wani a mashin. Sai na ce a'a, shine ni bata kira ni ba, kuma gida na hannuna. Sai ta kira ni a waya in zo wurin gidan nan. Ai yar uwanta ta sayar da fili ta tafi da yaranta, sun je sun gama, sun je sun yi karatu. Ita ma yanzu gida nata ne da yaranta, saboda haka in zan danka mata gidanta. Ita ma yanzu ba ta kusa da mu, za ta sai da gidanta ta tafi. Sai na ce haka? Sai ta ce eh. Na ce gidanki fa yana nan ban siyar ba, kuɗinki yana nan ban ci ba. Saboda haka in shari'a ya ce in baki kuɗinki da gidanki, gashi nan, ni babu ruwa.
Wato sai ma an yi shari'a za ka bata gidanta?
A gaban malamai nufina, tunda ba kakana a raye, kuma ba wani wanda ya shiga tsakaninmu da ita. Shi yasa na ce a samu shaida, ga gidanta ga kuɗinta.
Ka taɓa bata wani kuɗi ta musanta?
Gaskiya tun da nake bata kuɗi ba ta taɓa musu ba.
To in ba ta taɓa musu ba, me ya kawo zancen sai kawai kuna tozarta ta ne fa?
Har ga Allah.
Tsaya malam, da Allah jira.
To mun yi kuskure.
Mutuna dukkan mu za mu mutu.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa duk abin da muka yi ma matan 'yan uwanmu da suka mutu, Allah ya sa a yi ma matanmu.
Amin, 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 amin.
Haba. Da shekaru nawa ka girme mata?
A ta girme ni.
Saboda Allah.
Ta girme ni.
Sannan ku maida ta ƙaramar yarinya saboda ta yi aure ya kawo ta gidanku? Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah.
Haka ne.
Ƙaddara ma a ce ka girme mata. Kasancewan tana auren kawunka ya kamata ka daraja ta. A gidanmu an so a kawo irin wannan iskancin na taka birki. Wai ƙanena sai in za matata ta wuce ya ce matanmu, na ce ba matanmu a nan. Kan ka sake cewa zan ci ubanka, kuma ƙanena ne. Ba wani zancen matarmu. Daga nan raini ke shiga. Kai in ba sa'ad da kuka ci ba, inda matan nan Ibo ce ko Kalaba ko Yoruba, kun isa da dukkanku kun gane kuranku. Amma kai ka san Fulani da kunya. In ta ga dama ta yi aure miliyan 1000, ba a gidan karuwai ta zauna ba. Ba ruwanku. Allah ya ji kan mijinta, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi. Don Allah. Yanzu menene a ƙasa? Ya haƙuri, ban baka dama ka yi magana, ka yi haƙuri don Allah, za a zo kanka. Yanzu in ka gama bayani, shi ma zai yi bayani. Ina son mu zo matsaya a wuce gurin. Kawai duk wannan jayayyan ma ba shi ba ne. Menene matsaya a wannan magana a wuce gurin? A yada ƙwallon mangwaro a rabu da ƙuda. A'a, ba a zo kanka ba tukuna. In na karkara magana nan ban ba shi dama ya yi magana ba, na shiga haƙƙin shi, ban mishi adalci ba.
Eh, haka ne, haka ne sa.
To kai sai kai abin nan.
To yanzu ni dai a ƙarshen magana da ka ce a takaita magana, gidanta yana nan ba wai na siya.
Ka fa daɗe kana magana, ba wai na yanke maka magana ba ne.
To,
Da za ka duba agogo za ka
a yi haƙuri. To gida dai ni ba wai ko na sayar ne, yana ajiye, kuɗinta kuma yana nan.
za ka biya.
Yawwa, zan biya.
Yawwa.
Kuma dama na sayi kwano akan na gaya mata mara ta kira na waya, na ce a shekarar nan ina son zan gama gyara gida.
Eh, wannan za ka yi fi sabilillahi kenan ko?
Akwai ɗaya fili 50 by 50, ai guda biyu na sayar mata.
Eh, to ina ruwanka da filayenta?
A'a, yanda muka yi da ita tun da ƙasa an sai da wancan an gina wannan. In an zo 50 by 50 biyu da na bata, da sai da ɗaya buga kan ɗaya. Sai gida ya zama gida complete.
In muka ji a bakin daga gare ta ba, in bata Musa ba.
Okay. To,
Eh, Allah ya ga ɗaya wato.
shine yanzu haka ni na sayi kwano da ta kira na ce mata ina so a shekarar nan zan complete ɗin gida. In na gama gida kuma yara tun da suna kanana, idan Allah ya sa sun tashi za a danka musu gidansu. A wauta nake nan.
Ba ruwa malam, ba wauta ba ne.
Eh, eh.
Kuskure ne.
To na amsa kuskure.
Kuma za mu gyara.
To na gode.
Kuma ko ba ku ƙarasa mata ginin nan ba, mu za mu ƙarasa mata.
To shi kenan.
Sha Allahu.
To shi kenan.
Yawwa. Inda kuna ganin ba ta da gata, yanzu duk duniya ce gatarta.
Haka ne.
Allah ne gatanta.
Haka ne.
Duniya ta zama gatanta.
Haka ne.
Yanzu ta taɓa wannan matar, wallahi gara ka taɓa gwamnan Filato.
Allahu Akbar.
Na rantse maka da Allah.
Allahu Akbar. Haka ne.
Wallahi wallahi. Sai ka taɓa gwamnan Filato, matakin da zai ɗauka bai kai bala'in da za mu jawo maka ba in ka taɓa wannan matan.
Matan maraya ne.
Mu ba wanda muke shakka a Najeriya, har shugaban ƙasa.
Haka ne. Allahu Akbar.
Wallahi in dai kan maganan gaskiya ne.
Haka ne.
Kuma kaga yadda zance ya kawo kuɗin nan, idan akwai wani wanda ya taɓa cutanka yana ganin ya ci banza, wallahi ka kawo ƙara ka ga yadda za mu yi kutu-kutu da shi.
Zo. A yi ba.
Mu haka muke, sai dai in baka da gaskiya ka kwashi kunya ka fita.
Haka ne.
Mu ba mu yarda da zalunci ba ne.
Haka ne.
Kuma muni da nake faɗin nan ba wai ne di Dan wata tsiya bace. Ni ba kowa bane, ba dan kowa bane. Allah ya ji kan babana, ba jikan kowa bane. Kawai Allah ne ya ga dama a wannan zamani yake amfani da ni da mutane na muke kwatan ma waɗanda ba su da galihu haƙƙinsu ko haƙoƙinsu. Kuma mu in muka tashi, Allah dai ya daɗa rufa asiri. Na rike maka ai oga ne kai.
To yanzu dai a ƙarshen magana, kuɗin tana nan kuma gida yana nan.
Za mu zo gurin.
Akwai kwano da zan sai da gidan, na bata shawara, na ce A'a, ɗan kicin ne kawai aka yi rumfa ana koyar da yara sababbi.
Bandir nawa?
Sai na ce mata bara mu sayar da shi da wannan kwanon ba.
Eh, Allah To ka kwance kwanon ne?
To yanzu da Na kwance, da aka kunce sai na ɗiba na ɗaure shi, na sa shi a kicin.
Bandir nawa ne?
Wallahi ban ƙirga ba.
Eh, zai kai kaman kwara nawa? To ina zuwa. Rumfan zai kai kaman daga nan zuwa nan, zuwa nan fa. A bari in ba shi abin magana. Zai kai kaman daga wannan abin rumfan da aka yi a tsakar ya kai nan.
Zai kai dai daga wannan balin nan guda biyu nan.
Eh, wannan abin zuwa ina?
Yawwa, Zai kai zuwa wurin farkon dungun wurin jikin tibin nan.
Yawa, nan kenan.
Yawa.
To kwano ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, kwano bakwai ne da rabi.
sai na ba na ce Akwai gaba har yanzu.
To.
Kwanon ya zai kai 10 ina gani.
To kwano 13 ne.
sai dai ni ban ƙirga ba. Yawa, to sai na ɗaure shi na ajiye, na ɗaure shi na ajiye akan in mun zo buga gidan shi ma zai yi amfani. Ko ba haka bane?
Ku tafa mishi mana, yayi tanadi.
Yana nan a hannuna. Har ga Allah na nan a hannuna.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba sai yawa, yana
Mun gode, mun gode. Allah shiga wata malam. Ya tuna wani abu.
Akwai fili da a bayan wannan filin. Na ce mata to tun da gini ya dawo wurin, yana ba ma yaran kyauta.
Allah sarki.
Ko ba haka bane? Amma
Ka ƙwace yanzu. Ku tafa mishi mana, ya bada kyauta, ya bada gudunmawa.
Ban ƙwace ba. Na ce mata, Wannan tun da gini
Yanzu za mu fasa katanga kawai sai a haɗe.
Akwai hoton gidan ma, na ce tun da gini ya bar can ya dawo nan.
Eh, ba mu hoton gidan.
Sauran filin nan na ba ma yaran, eh.
Yana wayanka ne? Hoton gidan na wayanka ne?
Yana waya na, yana kati, dan ni ban taɓa yin babban waya.
Ba komai, a ba wayan sai.
Wayan yana nan, wayan wannan ne.
Yawa, to
Yawa, na ce tun da gini ya dawo nan, wannan filin
Na ja ku zo ku anshe mu ga hoton gida da filin da ke ba Kai.
wannan filin na ba ma yaran nan kyauta. Amma yayana na sayar mishi 50,000 don ba yawa sosai Bayan na sayar mishi na 500, ita 300.
Filin da ka saida mishi, ka ba sa. To.
Na sake bayan da ya rage na ce sai ya ba da 50,000.
To yanzu
Ya bayar, ita kuma na ce tun da gini ya dawo nan na bar ma yara a gina wurin.
wannan To.
Ni kuma tun da na kyauta ba zan karɓa.
To Allah ya saka da alkhairi, ku tafa mishi. Ta.
Ok, na ci gaba da Assalamu alaikum.
Yawa. A baka ruwa. Yawa, ta.
Eh, na sha. Eh.
Za a kawo wani. Ok, kai ne za ka fara. Ka sa kunne, kawo abin magana sau. Ka ji kyakyakya. Yawa. Za a kawo ruwa, fara magana. Za a kawo ruwa kafin
Kamar yadda kamar yadda na faɗa da farko, sunana Ibrahim Muhammad Yusuf.
Na'am.
Ni jika ne wa baban mamaci. So kakanmu ya kai shekara 100 da wani abu.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin. Ya zo ya samu matsalan ido, bai ya gani. Na bar sana'a na, kullum ina tare da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Duk abin da zai yi ni ne nake yi. To a taƙaice dai duk maganganun da ya kamata in yi sun riga da su.
Eh,
Sun riga da sun yi.
Kunne ka ji kyakyakya. Ka ji?
Ban ji ba, eh, na ji.
Ina bari dai.
Kawai zolaya ce, zolaya ce a nan. Ka ji kyakkyakkya.
Naji.
Ka ji kyakkyakkya. Ta eh. Wayannan yana koma ya ce wayo ciki na. Yaya wallahi tun ruwan nan da ya bani. Eh, yanzu ya.
Normal, normal.
To a gurguje da Allah saboda
To a taƙaice dai zan takaita magana.
Duk abin da za ka faɗi sun faɗi. To shikenan.
Sai dai akwai magana da nake so na yi ƙwaya ɗaya zuwa biyu.
Ƙara.
Akan maganan bashi. Ana ta tambaya nawa ne bashi.
Kai ka sani.
Yawwara, abin da muka yi da kakanmu, na sayi takarda. Duk wanda ya zo ya ce yana bin sa bashi, mun ina rubutawa. Duk wanda ya ce yana bin sa bashi, Ina kai ka, mutane suna da yawa.
Nawa ne?
Akwai yaro da yake sai da kaya a shago, sai kakanmu ya ce ya dinga sai da kayan, duk abin da ya kawo in ya kai na bashin wani sai a biya a yi tik.
Yanzu nawa ne kuɗin? Bari riƙe maka kawai.
Eh, kuɗin ban san nawa ne jimilla ba, saboda an riga da an zo an gama biyan bashin gaba ɗaya. Takardan komu da komai ya sa ni na bashi an ajiye a cikin akwatinsa.
To yanzu ana bin shi bashi So an wuce gurin.
Ba a bin shi ko sisi. An wuce wurin.
Ne shikenan. Malama, gashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na ji abin da suka faɗa. Shi
Eh, jira. Wa'annan har yanzu har gobe surukanki ne. Kin gane? Eh, abun magana kusa. Hmm? Ki yi haƙuri. Ko da akwai abubuwan da suka faɗi waɗanda ba daidai ba ne, ba haka ba ne, don Allah don annabi ki yi haƙuri. Domin na ga sanda da suke magana kina girgiza kai, ma'ana ba hakan ba ne. To amma ba gardama muka zo yi ba. Don Allah su ci albarkacin marigayi. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi. Don Allah kada ki ga kamar na shiga haƙƙinki fa. Kada ki ga kamar sun zo na goyi bayan su. Don Allah ki yi haƙuri, saboda idan ba ki yadda ba ko kika bar gurin nan da cikin ɓacin rai, wallahi sai Allah ya yi mun hisabi. Sai Allah ya hukunta ni a matsayin wanda ya zalunce ki. Don Allah ki mun izini in yanke hukunci a madadinki don Allah.
Ba damuwa, na gode.
Ki yi haƙuri kuma kada ki ce komai don Allah.
Ba damuwa.
Don Allah.
Na gode ba.
Kin yadda?
Na yarda.
Idan suka sa hoton gida da wannan fili da yake a baya, an wuce gurin. Nawa ne cikon kuɗinta da ke hannunka?
90,000.
Za ka bani account number ka. Zan tura maka 310,000. Za ka haɗa 400,000 ka bata. Ya haƙuri, na karɓa da hagu da Allah. Dalili, wannan zama ba ta ɓata zumunci ba ce.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani abu ne in na ɗauki kuɗin na bata kai tsaye ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kai jika ne ma ga ƙanan mijin. Amma na ɗaura maka wannan nauyin saboda akwai kuɗi a hannunka. So zan ƙara maka 310,000. Kana da 400,000 da za ka bata.
Sun tura mata.
Za eh?
Sun tura mata Kano.
Shi wannan ƙanan mijin nata zai tura min account number, zan tura mai ₦100,000 wanda zai bata. Eh.
To, na gode.
Ba dokar da ta ce ba zan iya bata kuɗi kai tsaye ba, amma ina son ku gane zumuncin nan.
Bai ɓaci ba.
Kuma wannan uwar taku, don Allah ta tuna ita ma za ta mutu, dukkanmu za mu mutu.
Haka ne.
Akwai waɗanda in tun lokacin aure ba su goyi bayan aure ba, to sai ka ga har abada ba za su taɓa ƙaunatar matar da aka auro ba. In ba sa'an gaske ba ma 'ya'yanta ba za a ƙaunaci 'ya'yanta ba. Sai dai irin wannan jikon sai a ƙwace 'ya'yan domin a nuna mata an isa kuma a guma mata baƙin ciki. Don Allah mu ƙara jin tsoron Allah. Za ka ba ta 400,000, kai za ka ba ta, kai za ka tura maka naira 100,000 za ka ba ta, riƙe. Kuma ban ce ku yi mata iko da yadda za ta kashe kuɗinta ba. Wannan ba kuɗin gado ba ne, wannan yayanta ne ya bata. Ita da 'ya'yanta. Kuma ba an tsaya nan kenan fa, nan kenan ba fa. Wannan zumunci Allah ya riga ya ƙulla shi. Don Allah, yadda kuke kyauta zaton yadda rayuwarku za ta kasance da yadda rayuwar 'ya'yanku za su kasance in ba ku. Kurakuran da aka yi baya can, Allah ya yafe mana. Babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Akwai matar ƙanena, Allah ya ji ƙanta, Allah ya rahamshe ta. Har ta rasu ba ta magana da ni. Kuma wallahi a zuri'armu gabaki ɗaya babu wanda ke ƙaunarta kamana. Ni har muna samun matsala da 'yan uwana a kanta, a kan magananta, amma ba ta ƙaunana, ba ta magana da ni, kuma ba laifinta ba ne. Shi ma ƙanin nawa Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi. Kafin a yi auren, na so in hana auren ne, kuma a lokacin dalili ba yi da aiki. Na ce a yi haƙuri a samu mishi aiki tukunna, domin ni ban yarda da wannan tauhidin zoman da za a ce kawai ko bai da aiki a yi aure, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ni ban yarda da wannan tauhidin zoman ba. Komai ƙanƙanta abin da mutum ke da shi a hannu ya fi a ce baya komai yana dogaro da wani kawunmu ne. To wannan zance ya shiga kunnanta, ta tsane ni. Allah ya ji kanta, Allah ya ramshe ta, Allah ya gafarta mata. Mutum ya kirki, wallahi mutum ya kirki, amma har ta koma ga Allah ba ta ganin farina. Ba laifinta ba ne. Kuma a rayuwa waye ya fi ƙarfin kuskure a rayuwa? Da bai da lafiya, saboda ba ta magana da ni, tana gaba da ni, ba ta kira ni ba za a ba kuɗin asibiti. Aka makallawo aka kira cewan ga ƙanina bai da lafiya, ana neman kuɗin asibiti. Ya zama zai yi faɗa, a ya za a yi, ba dangin uwa ba na uba, shi me yasa ba su kira ni ba? Allah ya sa ina kusa. Na ce me aka ce? Wani ne? Na ce a tambaya su nawa ne? Ya faɗi, na ce ga kuɗin, tura musu. Zance ne ya kawo zance. Ina son mu gane ba wani a cikinmu nan da ya fi ƙarfin kuskure, amma damar da muke da ita guda ɗaya ita ce muna raye a yau. Za mu iya tuba tsakaninmu da Allah, Allah ya yafe mana. Inna muka gane mun muzanta mata, ba a nan ba, ku ya ku, ba matar wa ba ce, ke balki da Allah ke abin nan, ke haƙuri da Allah ke haƙuri. Shikenan an wuce gurin. A yi wasa da dariya.
Tsakaninmu nan babu wanda ya san gawan farko. Kuna iya, ni fa kwaɗayin ladan wannan abin ne ya sa kuka ga na daddage haka. Kuna iya tafiya yanzu ku ji an ce ai Ordinary marigayi. Ai kuma muna tare da shi ɗazu. Allah ina ruwan shi. So don Allah, cikin kuma duk wanda na saba mai yafe min don Allah. Za ka yi magana? Allah ya sa ba ɓata magana za ka yi ba. To
Sai dai ya gyara magana insha Allah.
In za a gyara, in za a gyara, in za a gyara, muna jin ka.
Zan masa ɗan tambayoyi ne tunda ka ce an shirya komai ya zama ba wani magana ne akan maganan da muka yi ne, amma ba wai ko na dawo da magana baya ba ne.
Kuma tambayoyin kuma tambayoyin Idan kai mata tambayoyi, ya kama taimaka tambayoyi.
Ba damuwa ba, a ba wai tambayan ai, wato abin da ya faru shine, bari mu zo straight to the point. Kafin in zo nan ai ba ku kira mu ba, mu ne muka zo.
Ban nemi lamban ku ba.
Ai shi ni ina nufin kamar ni an ce an neme shi ne, shi ya gaya mini. Yawa, ni sai na ce to tunda na je an kira shi ni zan zo, ma'ana ni yawa. So babanta ya kira ni ran da ana gobe za mu zo, sai ce mini don Allah in yi hakuri, ta kira shi ta ce mishi ni ban mata wani laifi ba, ko su a zuriyansu gaba ɗaya lokacin da raina ya ɓaci na cire hannu a yaran nan ba su ji daɗi ba. So ni ina so in tambaye ta ne, kamar yadda ta zo nan duniya gaba ɗaya yanzu, ba Najeriya ba, ba ina.
Mai gida, Me ya taɓa a kanka da yake aibu?
Maganin da ta faɗa cewa Ni duniyan suna ganin ni na raba gado, na cuce ta.
Me ta ce a kanka?
Shi yana son ta taimaka mini ta faɗa wa duniya.
Mai gida.
Ni ba raba gado ba.
Mai gida. Ku je ku ba ta gidanta da filinta. In za ka ba ta haƙuri tsakaninka da Allah, ka san inna kai mata ba daidai ba, kai ka san inna kai mata ba daidai ba, kai ka sani. Ke tsakaninki da Allah kin san inda kika yi musu ba daidai ba, sai a roƙi juna gafara a wuce gurin. Sarkin Musulmi ba za a yi tsaye in za a gyara. Ai ba wani a ina. Ka ce Ka ce mene?
Bari sake samun wannan daman ba kuma ai. Na ce idan ka ce ina da damuwa, duk mai damuwa a cikin mu ma da wani wanda ya taɓa muzanta mana za mu iya zuwa.
Sosai kuwa.
Yawwa, to shikenan.
Ka tambaye su nan akwai wanda ya san da can?
Babu.
Mun karɓi kwabo? Akwai alƙawalin za ku ba mu kwabo?
To insha Allahu zan iya dawowa ni ma.
Muna gina gidan rediyo ma a Jos. Insha Allah. Shi fa wannan kuɗi ya ce ba zai bada kuɗin, ka ce.
Na ce duka kuɗin nata ne. Akwai 50 by 50 ɗaya da yanzu ya rage. Na sayar da shi, na sayi kwano.
Waye aike ka?
Na gaya mata a waya.
Za ka maida. Nawa ka
250,000.
Zan mayar maka da kuɗin. Ka mayar mata da filinta.
To an riga an siyan kuma an gina.
Ai ina. Kai, cin kashin da kuka yi matan nan da ba za ku ƙara ba fa.
Ka yi hakuri, ai na sayar mata 300, amma da na ga dan buga gidan yanzu itace ma katako kusan na yanka a gona.
Ai
Yanzu an riga an gina wannan wuri.
Ko Japan.
Akan zan gina, akan zan buga wannan kenan. Yanzu kaga 250,000 yana nan, akwai 90,000 yana nan a hannuna, amma 250,000 na sai zin.
Ina zuwa. Filin da ka sayar da mata 300,000. Ka sayar 250,000.
A'a, an yi 50 by 50 biyu 300,000, sai muka gina ɗaya. Ɗayan za mu sayar mu buga. To yanzu na siyar, na sayi kwano, katako a gona.
Shi ne wannan kwanan da kake mana magana?
A'a, Wannan sabo ne na saya.
Bandir nawa?
Bandir uku.
Nawa nawa bandir?
85,000 biyar.
Wani me sunan kwanan da ka saya? Ai sai ka gaya mana.
Zan faɗa.
Sai ka gaya mana.
Ba zai aluminium ne ba.
Ko farin kwano yana A'a, suna da suna kuma suna da geji.
Farin kwano ne irin To da na sani da na ɗauki hoton shi.
Kowane kwano yana da suna, yana da geji.
To gaskiya wallahi
Kai da kake sana'anka gini ne da sai da filayen mutane, ka ce baka san kwano ba.
A ba wai ban sani ba fa.
Eh, sai ka gaya mana fa.
Farin zinc ne abin shi. Farin zinc ne abin shi. Irin na ba wai aluminium na zamani.
Eh, shi fa.
To shi ne na saya.
Eh, irin wanda ake buga abin nan a riga.
A'a.
Okay.
To gidan da take ciki ma ba kaka ne mutu irin wannan kwanon ne, irin farin kwanon nan.
Allah sarki.
Kuma na gaya mata dan yanka ta ce a gona da zuwa buga.
Mai gida.
Yanzu na son tun da zama haka duka kayanta zan bata kayanta. Kuma roko ɗaya, yaran da suke hannuna in za ta iya barin mun ne ta bar mun zan riƙe su.
Kafin ta bar muku sai kun ba ta 'ya'yan
Kayanta.
Mu ma gode Allah yanzu ana hutu. ‘Ya'yanta su zo su ɗan yi hutu, ko ba hutun bai ƙare ba, ta san ‘ya'yanta da aka ƙwace mata sun dawo, kuma tana da damar da za ta ga ‘ya'yanta a ko da wani lokaci ta ga dama.
To ranka daɗe, ni in ma za ta karɓa ni zan iya In kuma ta bar mun.
Ba za ta karɓa ba, kana san Kana wayanka gudu ne.
A'a, ai roko ne nake yi.
Ba ruwanka da wannan, za mu zo wannan gabar. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Yallaɓai.
Ranka ya daɗe.
‘Ya'yanta ana hutu yanzu. Long, me ake ce mishi? Sati nawa ake yi wannan hutun? Saura kwana nawa? Saura kwana nawa? Saura sati 2. Su zo ko sati 1 su zo su ji a gurin uwarsu. In ba ku yi ba akwai rikici.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
In Allah ya yarda ba rikici.
To kun ji sharaɗi a nan.
Yaushe za su zo ta ɗebe su? Sai dai amma akwai abu ɗaya. A'a, ba maganan kai ba ne, a kashe, ana so a kashe magana ne gaba ɗaya.
Eh, me abu ɗaya?
A cikin mu ni ƙarami ne. Gaskiyar magana. Kuma 'ya'yan nan tun lokacin da muka rikici ta kan sai da gida ba sa hannuna. Amma zan je in yi iya ƙoƙari na tura mata 'ya'ya.
Bari ka ji wani abu. Kar ku ga don mun koma muna wasa da dariya.
A'a.
Tsaya ka ji. Idan babba a gidanku ana mishi da kon gemu a baro saboda tsufa, wallahi bai ishe mu rikici ba. Kar ku ja ma kanku bala'i.
Shikenan.
Maganan wasa da dariya ma ya kau yanzu.
An gama.
Za malama, ya yaushe kike so ki ga 'ya'yanki?
Gobe. Gobe.
Buɗe baki ki mun magana.
Gobe. Akan filin da ya ce ya sayar.
Na ce ki yi haƙuri mana. Kin san zan ba ki kyautan 500,000?
Babu.
Ki yi haƙuri mana. Kin san abin da nake shirin zan miki kuma? Kin san abin da Allah ya tanadar miki da 'ya'yanki? Ki yi haƙuri mana. Sai dai in kin ga abin da na yi ba daidai ba ne, shi ke in cire hannuna. Ki yi haƙuri. Duk wanda kika ji, Hausawa ne suka ce duk wanda ka ji an ce ya yi haƙuri to an cuce shi. Ki yi haƙuri. Ta ce tana son ta ga 'ya'yanta gobe.
To,
Ni bisa ga adalci, yau yaushe, yau Litinin, na ba ku har zuwa Wednesday. Talata, Laraba kenan ko? Na ba ku har zuwa Laraba. ‘Ya'yanta tana son ta gansu, za su yi hutu a gurinta. In kun ga dama ku yi, in ba ku ga dama ba, in kuka koma ku yi shirin rikici. Wallahi.
Ba zai faru ba.
Ku yi shirin rikici ba ƙarami ba. A Jos ɗin ma wallahi Jos ɗin ma sai ta yi muku zafi. Duk asalinku wallahi. Yanzu haka da muke magana, members ɗinmu na Brekete Family sun kusan miliyan 1 a Jos. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, duka mutanenmu ne. Allah. Mu ne nan har ɓarawo ya zo nan, membanmu ne. Ya gaya mana An kawo shi, an kawo karan shi, ya saci kaza, ya saci kaza, ya zo ya ce ga abin da ya sata, ga abin da ya sata, wannan bai sata ba. A nan gurin muna tare da mutane iri-iri. Akwai abin da zai faru mu sa 'yan sanda, akwai abin da zai faru mu sa kotu, akwai abin da zai faru mu sa 'yan iska. Yawa, duk inda mutum ya fito za mu fito mishi, ba ruwanmu.
Mr. President.
Ba ordinary nake.
Ordinary, sorry, ordinary president.
Ku kawo mata 'ya'yanta.
Zan ɗauki arzikinta.
Me arzikin?
Yanzu Disamba ne. Maganan mota transport, a taimaka mana, a ta ba mu sati ɗaya.
Sati ɗaya.
Ta yi haƙuri.
Shikenan, Allah ya haƙuri, sati ɗaya.
Balki?
Ba damuwa.
Balki?
Ba damuwa. Na'am.
Ki ba mu sati ɗaya.
Ba damuwa, Allah ya kai mu da lafiya.
I no sure say any of them married gentleman like this one. Kai! E dey even hungry me to marry Fulani. Resumption is, wait. Resumption is on the 6th of January. An ba ku kwana 5.
Mun gode.
Me bambanci tsakanin sati ɗaya da kwana 5? Eh?
Mun gode.
Kwana 5 za ku zo da 'ya'yan nan. Mu za mu miƙa mata 'ya'yanta. Za ta dawo muku da su lokacin komawa makaranta. Waye za a sa ya kawo yara? In ba ku da kuɗin mota, zan ba da kuɗin mota. In fact, kai wani transport ne ma? Yanzu za a yi making arrangement ɗin transport yanzu yanzu nan. What is it? I am even Where they call somebody now. Kelechi, use your phone, call Coach Aminu for me now. I don't get Plateau. Just call him. Uh-huh, you don dey ring. Na Coach Aminu we dey call so. Uh-uh. Yaushe rabanki da 'ya'yanki?
Yanzu dai na tafi a watan 11 nan, sai muka haɗu a gidan kakansu. Sun zo suna mun kuka kan na tura musu kaya, babansu ta hana su ansa.
Kafin wannan fa?
Kamar wannan mun daɗe.
Kun kai kamar wata 3 ko wata 6?
A'a, mun fi shekara.
In dai ba kashe ta kuke so ku yi ba, miji ya mutu kuma ku raba ta da 'ya'yanta. Akwai emotional torture da ya wuce wannan. No, let's start from here. Let them understand that now there is an intervention. Let her know that there is an intervention. She cannot deny them access to the children because they are their fathers too. And they cannot deny her access to the children because she is their mother. You know, women with emotions, if you wake up one day, ba za su koma ba, sai sun koma. Ba ki sake raba su da 'yan uwan ubansu ba. Zumuncin nan ya zo, Allah ne ya haɗa shi, ba abin da kika isa ki a kai. Kin ji ko? Babu zancen wai ai sun zo kenan ba za su koma ba. Lokacin mu za mu yaƙe ki. Yawwa, suna da haƙƙi, kina da haƙƙi. Yawwa. Aha, Opco. Hey!
Good morning, my ordinary president.
Yes.
Good morning, Brekete family.
Wait, one of my spiritual fathers is here, Sheikh Duguri of Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah.
And Allah shiga wata malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, my ordinary president, sir.
Yes, sir. Please introduce yourself properly, sir.
To, kamar yadda suka yi da Hausa, zan so in yi da Hausa.
Start with English first. Introduce yourself in English, sir.
My name is Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, wakili Malaman Bauchi, Chairman JIBWIS FCT Council of Ulama.
Which one is JIBWIS?
Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunnah.
And you are the chairman FCT.
Exactly, sir.
So, thank you.
To, da farko, Your Excellency, ina son yi amfani da wannan dama. Tun daga farkon wannan case ina bibiyarsa har yanzu ɗin nan ina kallon ka kai tsaye. Ina maka addu'a Allah shi ƙara rayuwarka albarka, Allah ya tsare maka mutuncinka da lafiyarka da iyalanka da rayuwarka.
Amin.
Ya sa ka gama da duniya lafiya, ya raya gidanka, ya hana ka ganin bakin cikin duniya da lahira.
Amin ya
Dukkan mu gabaki da tare da kai.
Kuma a matsayina na memba na wannan gida mai albarka, wannan family, Brekete Family, gaskiya muna alfahari da kai.
Alhamdulillah.
Ba mu kawai da ka sani ba, duniya ce take alfahari da kai, saboda kana yin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi.
Alhamdulillah.
Na bugo ne in ƙara jaddada godiya da farin ciki bisa wannan sulhu da kai, wadda shi ne Allah yake so.
Alhamdulillah.
Duk abin da muke a duniya, wallahi Allah ya fi son abin da kake yi. Dalili na kuwa shine faɗin Allah, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ma'ana, babu wani taro da za a haɗu a yi shi a bayan ƙasa wadda ke da alkhairi fiye da ainihin wato umarni da kyakkyawan aiki, ko hani da mummunan aiki, ko kuma sulhunta tsakanin mutane. To, wannan abu da kai, babu shakka ka taɓa zukatan mutane da yawa. Kuma my ordinary president, tsakani da Allah, wato matsalolin da muke fuskanta dangane da rabon gado da kuma riƙon bayan mamaci a ƙasar nan, wato yana daga cikin abin da ma ke haifar mana da musiba. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara jaddadawa duniya ta wannan kafa mai albarka. Yawancin abin da yake faruwa na rabon gadon nan, wallahi wasu da sunan malanta, ranka ya daɗe, dodorido suke yi.
Eh, barayi ne.
Gaske. Su kansu ba san yadda ake rabon gadon ba. Ka kawo misali dangane da karatun da kai na law, abin da ya shafi hukuncin rabon gado
Yes, sir. Sai da na faɗa jarabawa.
To, ranka ya daɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yi musabaka ko quiz ko competition dangane da abin da ya shafi ilimi, ku yi shi a cikin ilimin rabon gado, domin shi ne ilimin da za a fara ɗauke shi a bayan ƙasa, har zai kai ga mutum zai mutu ya bar magadansa mutum biyu, a rasa mai raba musu gado. Sai dai a yi ta kame-kame da shirme kawai. To, gaskiyar magana, samun irin wannan kafa da Allah ya bamu ta hannunka, ni ina kira ne ga dukkan wani wanda yake da korafi ko yake da matsala ko yake da wani fahimta wadda zai kara maka ƙarfi. Don Allah, wannan yaƙin ba naka ba ne kai kadai. Don Allah mutane su fito su bada gudunmawansu ga wannan gida mai albarka na Brekete Family.
Na gode Allah.
Kuma ka sani cewa shi abu mai kyau, wallahi shi ake masa hassada, shi ake kyashinsa, shi ake neman a yi masa abin da bai dace ba. Amma Allah yana tare da kai kuma yana tare da mu. Saboda haka na bugo ne in yi godiya, kuma wannan abin da kai, wallahi zaka ga sakamakonsa tun yanzu, ba sai gobe ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma Allah zai taimake ka kai ma ka gama da duniya lafiya da mu baki ɗaya, insha Allah.
Allah shiga wata malam.
Na'am.
Kafin ka abin nan, kafin ka aje wayan nan, dama na yi alkawalin za mu ƙirƙiro shiri cikin harshen Hausa a kan rabon gado zalla.
Haka ne.
Don Allah, don Annabi, Allah shiga wata malam, ina son ka jagoranci shirin nan.
Alhamdulillahi, na karɓa hannu bibbiyu kuma na karɓa da sunan Allah.
Domin Allah shiga wata malam, akwai manyan gidaje a arewa wanda mai gidan ya kai shekaru 3, 4, 5 har 10 da rasuwa ba a yi rabon gado ba saboda son zuciya.
Kwarai da gaske.
Akwai waɗanda an yi rabon gadon ba Ba mutum ba, alade in ya ga yadda aka yi rabon gadon nan, ya san akwai akuyanci da dabbanci da son zuciya da son shiga wuta a wannan rabon gadon da aka yi.
Subhanallah.
Allah shiga wata malam, don Allah da kai da sauran malamai, ina roƙon arziki, don Allah ku taya ni, wannan aikin ya fi ƙarfi na.
Wallahi ni dai na yi alkawari kuma in Allah ya yarda duk wanda nake zata masa alkhairi, mutumin kirki wanda bai da wani bambanci ko son zuciya, wanda mu ya bayyana gare mu, wallahi za mu haɗa kai
Akwai wani malami a Sokoto, malam Sheikh sunan shi nake son ga baki ɗaya. Wayo Allah na.
Allahu Akbar.
Sheikh Murtala
Asada.
Asada. Sheikh Murtala Asada.
Eh, ƙwarai na san shi.
To shi ma yana daga cikin malaman da suke da daraja a inda nake, kuma ina daraja shi, kuma ina alfahari da shi.
Wannan gaskiya ne.
Malami ne wanda ba maganan son zuciya, bai yadda da mutuwar zuciya ta irin wasu malamanmu da suka koma 'yan maula ba. Yana da sana'arsa, kuma in yana wa'azi gaskiya yake tsagewa.
Wannan gaskiya ne.
To ina shi ma na jawo shi cikin wannan tafiyar. Ire-iren ku wanda kuka tsaya ma gaskiya, ina son don Allah ku shiga wannan, domin shirin so ɗaya za a rinka yin shi a mako a kan rabon gado ne. Waɗanda ma aka yi rabon gadon da can aka cuce su suna iya kawo ƙorafi, mu tada magana sai an koma an sake rabon gadon, saboda dama can azzalumai da jahilai ne suka yi rabon gadon.
My ordinary president, wannan maganar da kai, akwai wata kabiya, wani abin da faru kwana-kwanan nan a nan Abuja, ba a wani wuri ba. Wani mutum ne, ba sai na ambaci sunan wanda suka yi ba da kuma gidan da aka yi rasuwa din. Allah ya masa rasuwa, ya bar gidaje, ya bar manya-manyan shaguna da plaza a nan Abuja. Wajen shekaru 3 kenan da rasuwansa.
Ba a yi rabon gado ba.
Wato abin da zai baka mamaki, my ordinary president. Da aka zo wajen rabon gadon, ni ban je ba amma na tura wakili. To ina tabbatar maka an yi shekara 3 da rasuwansa, amma an yi shekara kusan 2 ko 1.5 ana yadda za a yi a raba gadon, amma akan riga, riga fa da sawa, ba wani rigan zinari ko rigan azurfa ba. Sai da aka sake ɗage rabon gadon saboda kowa son zuciya ya shiga masa a cikin magada.
Wasu ba su haƙura sun bar mawana ba.
Yawa, rigan nan sai aka ƙara shekara guda kafin aka sake dawowa aka sake zama. Ina tabbatar maka har yanzu dai kusan ba kai ƙarshen rabon gadon nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma in ka ɗauki 'yan uwanmu mutanen karkara wadda jahilci ya musu katutu, kuma amma musulman ne. My ordinary president, akwai inda na sani idan uba ya mutu ya bar filin gona, ya bar gidan da yake zaune a ciki, ya bar dabbobi kamar awaki da makamantansu. To a lissafin rabon gado, 'ya'ya mata fa gaba ɗayansu a lissafa su a cikin masu gadon gida ko masu gadon gona. Duk wani fili ba nasu ba ne.
A ƙauye.
Amma abin da a ƙauye. Amma abin da ya shafi akuya, abin da ya shafi misali ya bar damin gero ko damin dawa, to za a ɗan san musu a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To kaga wannan fa an koma tamkar jahiliya kafin Allah ya saukar da aya rabon gado. To haka aka koma. Kuma wallahi waɗanda fa suke da dama ne, my ordinary president, suke zuwa su faɗi kukansu, amma waɗanda abun ya kashe su da ransu ko ya sa musu rashin lafiya, wallahi ba sa kidayuwa.
To mun gode, mun gode, Allah shiga wata malam. Sai ka sake gabatar da kanka kafin ka wuce da Hausa.
Sunana Ibrahim Muhammad Duguri, wakilin malaman Bauchi kuma shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma ɗaya daga cikin membobi na wannan zuriya ko kuma iyali mai albarka ta Brekete Family ƙarƙashin jagorancin mai girma Ordinary President Dr. Barista Ahmad Isa.
Shara barista nan dai, mu tafa mishi, mu tafa mishi. Ordinary dai, ordinary dai, ordinary dai.
Ordinary.
Yawwa, yawwa, yawwa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Coach.
Ordinary President, sir.
Za ka musu samun musu motar da za ta maida su.
Sha Allah, sir.
Motar ce za ta dawo da yaran nan.
In Allah ya yarda.
Sha Allah.
Thank you, sir.
Motar da za ta maida su, ita za ta dawo da yaran nan.
Yes, sir. Yes, sir.
Ana gama shirin nan ku buga musu waya. Sai dai in suna shirin rikici, to mu daidai muke da ku. Domin a cikinku ba za a rasa wanda zai yi ziga ba. To ya yi ziga, ku za ku kwan ciki. Don wallahi, wallahi, yanzu a haka ma duniya ta gama tausaya ma baiwa Allah nan. Tausayawan ma kaɗai, wani in ya ji ta sake dawowa ta ce ai abin nan da aka yi sulhu bai sulhu ba, to ku kuka da kanku. Ba sai, wallahi ba sai na yi magana ba. Allah ya daɗa rufe asiri.
Amin.
Zuwan da suka yi da nasarar da aka samu, don Allah a tafa musu gabaki ɗaya. Oh, ke ma kin tafa musu. Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. To, ita ma haƙurin da ta yi na danne ta, mu tafa mata. Wannan ya, ok, wannan ne bai tafa ba, sai wani abu yake da hannu. Oh, ba ruwanmu. Eh, shi mai jeans. Allah, mu mai jeans ma, yeah.